Abba ya fara zama abin tausayi a Kano. Hagiya ya sha, Fati Muhammad ta ƙara tona mai iska asiri. Sadiq Sani Sadiq ya ba wa Tinubu shawara. A wata hira da Ali Jita yi da Fati Muhammad, sun tattauna da ita kamar yadda ya saba hira da jarumai. Sai dai hirar ta taɓo har tarihin rayuwarta, inda take ba da labarin irin abin da Sani Musa Mai Iska, tsohon mijinta, ya da dukiyar da ta samu a London da suka je, inda ta kai har giya yake sha. Da sauran maganganun da ta yi da ake ganin ta yi wa tsohon mijin nata tonon silili. Jama'a da dama nuna rashin jin daɗin su da yadda ta buɗe wa tsohon mijin nata aiki, duk da magana aiki ta kusan shekara 20 da wani abu da faruwar lamarin, inda wasu ke ganin laifin Ali Jita ne da ya mata tambayar kuma yake zurma ta take ta faɗa abubuwa.
Sosai.
Sani a farko mutumin kirki ne kuma malami ne.
Tunda malami.
Amma da ya je can haɗu da mutane sai nuna kau huje-hujen kunni, abubuwa da na
Wasu irin abubuwa? Allah, irin na 'yan UK. Allah ya sa bai sha abu ba.
Wannan kuma na nawa?
Allah shi ba sai.
Wallahi wallahi ka.
Yanzu inda zaki ba kanki shawara kuma ki bawa 'yan fim ɗin na yanzu shawara, da me zaki ce musu?
Ito Abin da zan fara yi na farko, kamar yadda na saki jikina na mai da kowa na wani. Na saki raina irin nake faɗin sirrina ko da wannan mutum anyhow. To na farko zan ɓoye wannan. Saboda an ce shi ciki ba yi shi dan tuwo kaɗai ba, an yi shi ne wani dan ɓoye sirri. Wannan shine na farko. Sannan idan da yau zan koma a ce misali in dawo a ce an ɗauke ni wannan talla. Kuɗin nan da aka ban da soyayya bata biye min na shirmata
Ke soyayya ce, lokacin kuɗin ma baki san ina suke ba kuma.
Wallahi ban sani, sai da ba zan manta babanmu kafin ya rasu ya kira ni ya ce min ga guri can an siya a lokacin baban miliyan 2, kaga ba ƙaramin gida bane.
Miliyan 2.
Da na zo ne magana, kuɗin da ya tattara shi kuma ya bari ya ce a sai mai shi ma kuma wanda ya ba din ya gudu da kuɗin.
Duk ba ku Miliyan 10 duka.
shi ba wanda ya amfana da komai. Wallahi ni ina jin a miliyan 10 nan dai to 500,000 ne ce ko 700 mahaifinmu ya karɓa da mahaifiyarmu. Saboda a lokacin da muke fim kaf yan fim ni na fara sayo iyayena gida a Kurna.
Allah sarki. To da wannan, okay, da kuɗin fim.
Shi san an ce wai yau Fati bata gida ba, duk abin da wata jaruma za ta ko jarumai kafin ya yi shi na yi shi. In gida, in fita wani ƙasa, in mota, in duka na yi.
Da kin yi kafin.
To kawai dai shi kaddara, wani lokacin Allah yana jarabta ka domin ya ga ya gwada imaninka kuma ka gyara wasu abubuwa.
A jiya al'ummar Kano sun nuna halin nasu, domin ku an ce Kanawa ne kawai ke nuna abu fari ne, gobe in suka daina ra'ayinsa su ce baki ne kuma dole ya zauna a bakinsa. Domin ku a jiya ne gwamna Abba ya dawo garin Kano daga Abuja, inda aka so a nuna yadda Abban har yanzu yake da goyon bayan al'ummar Kanawa. Amma hakan ba ta yiwu ba, inda Kanawan suka ƙi yin cikakkware kamar yadda suka saba a baya, sai 'yan tsiraru. Duk da hadda mawaƙi Dauda Rarara da jama'arsa da aka je taro shi, ga motar Abban ga ta Rarara, amma ba ruwan jama'ar da su, sai tsirarin jama'ar da ake ganin su ma biyan su a kai.
La yanzu na je wucewa ta gidan gwamnati na ga an jijjibge motoci ana neman masu hawa. Duk wanda zai hau zuwa airport kyauta za a bashi tukuicin 15, amma mutane duk sun isa. Allah sarki, kai gaskiya APC Kano kuna ganin.
Wayyo wayyo wayyo, Madugu ya tafi, Madugu ya tafi ya ban maraya, Madugu ya tafi ya ban maraya. Madugu, don Allah kai haƙuri, wallahi Allah kai ne adalin mai gida, mai haƙuri, mai sanin ya kamata. Billahi allazi huwa rahmanu abba ka.
Ni fa da ni ne ma kai Abba Kabir Yusuf, wallahi aje mulkin nan ɗin yanzu. Titin ma har felle ɗaya ce kenan, hannu biyu ne amma ɗaya ka saka. To, ka dai sauri ka ƙarasa felle ɗayan ka ka tafi da Allah.
Kai maza maza da Allah.
Ka fito da kiɗa, Andis ka fito da kiɗa. Abu ya kiɗa, rawa ta canza kiɗa. A fito a guda, hadari ya fara cida. An ja mu faɗa, risi ya haura gada. Sama APC, ƙasa APC, ku taho da guda. Ga faruwa da kada, wa zai gangancin ya gwada. Da inji na juma lawan ce a mahallin kababan da faɗa. Mai kyautar gado ya ce ku fito a biya da kiɗa. To su fito a buga, su fito mu fito a buga. Su ga inda buga, ku masu haɗo tawaga. Gayyar nuna fushin karaga. Ku dago mu daga, sai APC bin da siga. Kafin ku buga, tuni jirgi za ya daga. Ku ce wa Tsula ya daina zuga, kada in
Jama'ar APC, ku daina yaudarar mai girma gwamna, ku daina yaudarar bawan Allah nan. Falle ɗaya ta tabbata daga abin da kuka nuna mana a yau. Wannan fa taron taro mai girma gwamna ne na Supreme Court. Babu wanda aka ba wa sisi, babu wanda aka ba wani abu domin ya zo wajen nan. Tsantsar soyayya ce da ƙauna ake nuna gwamna a wannan wajen. Amma a yau kun bi ta kasuwa, kun ɗauko mutane daga Fotofo Local Government, kun sa jar hula da sauransu. Gaskiya akwai matsala. Falle ɗaya ta tabbata.
Wallahi ba ma yi, falle ɗaya ce a Kano, falle ɗaya ce a Kano, falle ɗaya ce a Kano, falle ɗaya ce, falle ɗaya ce a Kano, ba ma yi. Kano ma Gawuna za mu bawa, Kano ma Gawuna za mu ba. Sai abin da Madugu ya ce, jihar Kano, jihar Kano sai abin da Madugu ya ce.
Alhamdulillahi, yau dai an yi ta mun gani kuma sun ga iya capacity. Wato malam, ka kalli waɗannan hotunan da zan saka, za ka ga hoton AI, za ka ga hoton gaskiya. Kaga wannan hoton shine na gaskiya da gaskiya, wannan shine AI. Da aka lissafa aka taho daga airport aka taho har wajen Wafa, aka ga babu jama'a, mutane sun ki fitowa su ce wa mai girma gwamna barka da dawowa. Sai aka ce to a canza lissafin nan, abinda za a yi a koma a shiga ta ƙofar Wambai. Ƙofar Wambai, duk wanda ya san tarihin jihar Kano, ko ba ranar wani ya zo wuciya ba, wannan wajen shi kansa gosulo ne zaman kansa. Aka ce a shiga ta ƙofar Wambai domin nan ne kaɗai za a iya samun jama'a, a biyo ta ƙofar Mata a shigo ta ƙofar Nasarawa. Ma'ana 'yan kwari sun taso, 'yan kasuwar wannan, 'yan kasuwar Rimi sun taso, a haɗa a cunkushe a ce gwamna yana da mutane. A nan aka fito ake ta hoto. Ya subhanallahi, ya subhanallahi, ya subhanallahi. To wannan cogin za ku iya yin shi a wannan lokacin, amma fa an zo akwati magana ne na ƙuri'a ɗaya, mutum zai shiga bayan ɗaki ya dangwala. To nan kuma sai mu ga yadda za ku zo ku yi AI. Allah ya kai mu 2027.
Wannan rashin jama'a ya ƙara ba wa mabiyan Madugu ƙarfin gwiwa cewa Kano fa har yanzu ta Kwankwaso ce. Sai dai kuma abin fargaba shine wanda Madugun zai nuna. Domin ko a yanzu haka jama'a na nuna Gawuna. Don ko a taro aka ce Kano sai ka ji sun ce sai Gawuna. Wanda wasu ke ganin Madugun ba zai gangancin tsayar da shi ba daga zuwan shi jikin shi a kwanan nan bayan ga waɗanda suke tare tuntuni. Haka wani abin fargaba shine tsoron ƙwace zaɓen ko da an ce. Domin su ne da sama su ne da ƙasa, kamar dai a baya. Wanda tun yanzu an ji wani ɗan APC mai suna Garba Kore yana bayyana sun san ba za su ci zaɓe ba, amma in ma ba su ci ba za su kwata. To da fatan Allah ya sa mu ji alkhairi.
Yanzu kaga zaɓen nan kwata zabi.
Wani zaɓe?
Na Kano.
Kamar ya kwata zaɓe.
Ai zaɓe ai Kwankwaso ya fi mu jama'a yau. In mun zo zaɓe kwata zabi.
Kun san ba ku ci ba kenan.
Ba za mu ci ba, amma za mu kwata.
To amma kar ku karya doka, Garba Kore.
Ai za mu karya ta kuwa. Yo doka a Najeriya ka ga in ka samu gatan karya ta karya baka kai tafiya.
To a wannan gabar dama.
Ai in baka da gata ne in ka karya sai a karya ka.
Wannan gabar, Garba Kore.
Eh.
Shugaban hukumar zaɓe na ƙasa ma da aka naɗa yanzu.
Eh.
An ce da mun kun kawo shi ne saboda karfa karfa, la'akari da cewar ya tsaya a cikin lauyoyinku na.
To ni dai ba ni da shaida akan haka, amma zan yarda haka ne. Amma
Game da matsalar tsaro da ake ta tattaunawa a kwanakin nan, jarumi Sadiq Sani Sadiq ya sake magantuwa, inda a wannan karin ya ba wa shugaban ƙasa shawara kan yadda za a shawo kan matsalar tsaron. Ga abin da Sadiq Sani Sadiq din yake cewa.
Assalamu alaikum jama'a, barkamu da warhaka. Zan yi wannan bidiyon ne domin in yi kira ga jami'an tsaro waɗanda suke gwagwarmaya ba dare ba rana wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya da arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan kuma zan yi kira ga gwamnatin Najeriya, in dai har da gaske tana so ta'addanci ya zo ƙarshe a Najeriya, to ga shawarwari don da zan bayar. In dai aka bi waɗannan shawarwarin, na tabbata matsalan tsaro, in Allah yarda, ko ba a zo ƙarshen shi ba, to zai ragu kashi 80. Na farko shine, ni a matsayina na Sadiq Sani Sadiq, na ba da rayuwata, na ba da kaina, na yarda a bani, gwamnati ta bamu AK-47 ko AK-49, a mana training na wata ɗaya, a haɗa mu da waɗannan sojojin da suke faman gwagwarmaya ba dare ba rana, da waɗannan 'yan sanda da civil defense da 'yan Civilian JTF da suke faman gwagwarmaya wajen ganin an kawo ƙarshen tsaro, a mana training, a zuba mu a daji mu fuskanci waɗannan yaran. Sa'o'inmu ne ai, wasu ma ba su kai mu ba, ba su kai mu mind ɗin da za a fito a yi yaƙin ba wallahi. A mana training, a haɗa mu da su, a zuba mu a dajin, ba za mu dawo ba insha Allahu sai mun tabbatar mun kai ƙarshen su. In a nan gurin an kai ƙarshen mu, fine. In mun dawo da ran mu, falillahi alhamdu, Allah ya sani mun yi wannan gwagwarmayar ne domin mu kawo ƙarshen ta'addancin da yake fama a arewacin Najeriya. In har ni na yarda a matsayina na Sadiq Sani Sadiq zan fito a yi wannan gwagwarmayar, ina kira ga waɗannan mutanen. Na farko shine shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, tunda shi ya tsufa ba zai iya yi ba, mun yafe mishi ya zauna, amma ya turo mana ɗan shi Seyi Tinubu, ya zo shi ma ya ɗauki makami, a mushi training, a zuba mu a daji tare da shi, tunda shi ma ɗa ne, ɗan Najeriya ne, kuma mahaifin shi shine shugaban ƙasar Najeriya, duk da su ake duk wani abu da yake faruwa a nan Najeriya. Mutum na biyu shine Christopher Musa, ministan tsaro na Najeriya, tunda soja ne shi, yana da experience, a ɗauke shi shi ma a ba shi makami, ya zo ya joining ɗinmu, a haɗa mu tare da shi, ya shige mana gaba, mu bi shi a yi wannan yaƙin. Mutum na uku shine NSA Nuhu Ribadu, tunda tsohon ɗan sanda ne, yana da experience, shi ma ya zo ya ɗauki bindiga, shi ma a zuba mu a daji tare da shi. Ina so in tuna muku 'yan Najeriya, a shekarun baya kaɗan ba da nisa ba, a gwamnonin Najeriya akwai wanda ya zo ya wuce gaba, kusan su biyu ne ma suka wuce gaba suka shiga daji wajen fatattakan 'yan ta'adda. To me yasa gwamnonin yanzu su ba za su iya yin haka ba? Idan ma su ba za su iya yi ba, duk jihan da za mu je, shi gwamnan in ba zai je ba, ya turo mana ɗan shi, ɗan shi ya ɗauki bindiga, mu shiga dajin nan mu fatattaki yaran nan. Na tabbata idan aka yi haka za a samu sauƙi akan wannan matsalan tsaron da muke fama da shi. Sannan waɗannan yaran masu ƙwazo da suke fama a fagen daga ake kashe su babu gaira babu dalili, na tabbata zai zo ƙarshe in dai har waɗannan mutane uku za su zo su shiga gaba, mu bi su a baya a yi abin nan. Duk jihar da muka je akwai sarakunan baka, akwai sarakunan dawa da mutanensu, a ɗauko su a bamu AK-47, ba wai a bamu wannan pump action ko wani harba ka laɓe ba, a'a, a bamu bindiga mai kyau, a mana training. Wallahi tallahi ina da mayan ɗin da zan bi in shiga aje a yi wannan yaƙin. Shin shugaban ƙasan Chadi ya aka ya mutu? A ina ya mutu? A fagen daga, wajen gwagwarmaya, wajen yaƙi da 'yan ta'adda. Me yasa mu a nan kawai za a tura 'yan ƙananan yara kawai a ta kashe su babu gaira babu dalili? Sannan salarin da ake biyan su bai taka kara ya karya ba. Sun haƙura da jin daɗi, sun haƙura da 'yan uwansu da iyalansu, sun shiga daji suna yaƙi, sannan ana sabotaging effort ɗinsu. Wannan ba daidai ba ne. In dai za a yi hakan, wallahi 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 ni na yarda na ba da rayuwata a zo a yi gwagwarmayar nan. Duk wani ɗan gwagwarmaya da ya kwana ya tashi a arewacin Najeriya ko a Najeriya baki ɗaya, da kuɗin da arewan duka, a zo a haɗa a zuba mu a daji, a mana training, a bamu makami. Ka gani in wannan takaddama bai zo ƙarshe ba. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan zaluncin na shugabanni. Allah ka kawo mana ƙarshen wannan ta'addancin da muke fama da shi a arewacin Najeriya da Najeriya baki ɗaya. Allah ka ba mu ikon faɗin gaskiya. Allah ka ba mu ikon tsayawa akan gaskiya ko da daɗi ko babu.